Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da sake ziyartar channel mai albarka na tsawon kwanaki da muka tafi hutu sai zuwa yau. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka sanar akan titles game da muƙabalar Abdul Jabbar Nasir Kabara da malaman jihar Kano. Kafin mu shiga cikin shirin, muna roƙonku da ku danna mana liking, sannan dukkan wanda ya kasance sabo a wannan channel, to don Allah ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all domin ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. An sanar cewa za a yi muƙabala a yau Asabar ƙarfe 9, wadda za a yi shi live, wadda duniya za ta kalla, kowa da kowa a ɗakinsa a inda yake zai iya kallon wannan muƙabalar. Amma kash, daga baya kuma aka canza wannan tsari da aka saka na farko. Wato a yanzu, kamar yadda aka sanar, muƙabalar za ta kasance ne sai an kammala, an gama komai da komai, sannan tukuna za a sake wa duniya kowa ya kalle sa a duk inda. Sai dai kuma ga wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci. Kafin mu saka muku bayanan, ku ɗan shakata da wannan bayani game da kiwon lafiya. Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil, wanda ke da cibiya a garin Maiduguri, suna tallata maku ingantaccen maganin mazakuta tare da matsalar rashin haihuwa. Ko wanda yake aikata istimna'i, wasa da gabansa, har ya kawo masa matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Wannan magani yana da matuƙar ƙara ƙarfi da kuzari ga ma'aurata yayin jima'i. Sannan yana maganin ƙanƙantar gaba tare da magance matsalar sanyi kowanne iri, ko sanyin infection, ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗin. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar wannan magani zai iya kiran ɗaya daga cikin waɗannan lambobi guda uku, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
Kuma sha'anin Allah, akwai wata tsaraba da na samu a yau, ko da yake tun shekaran jiya ma na same ta dai, amma na so in gabatar da ita a yau. Yadda na gabatar da tsaraba a Kurna ta munajatin nan da addu'o'i, Allahu ya Allahu ya Allahu, Rabbahu ya Rabbahu ya Rabbahu, yau ma na so in zo da tsaraba, sai Allah ya mantar da ni. Na sami rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Wannan ita ce wadda aka kuma mun baiwa da ita. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. To sai na so a nan zan an raba muku ita, saboda wannan tajalli na hasbunallahu. Wannan sai aka min tajalli na godiya, tabbatar min da fatahi ya samu. Kawai ka gode, an gama. To amma yanzu gashi na kaddamar da ita, sai dai zan raba ta a garin tsohuwata, a mahaifar tsohuwata insha Allah. A can ake son na raba kuma na kaddamar da ita a zango. Walillahi da ita babu azaba a kabari, babu azaba a kabari kwata-kwata, sai dai ga ruhi. Sai gashi Sha'arawi yana faɗarta, yana kora azaba kabari da ita. Yace mi aya take nuna? Tana nuna alu fir'aun da aka ce ana bijirar da su ga wuta safe da yammaci, ranar kiyama kuma udkhulu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce ku shigar da su mafi tsananin azaba. To inda muka dan sha bamban da shi, shi yana itijaji da wannan aya gun kore azabar kabari ta fuskar cewa aya abin da ta ce bijirar da su, amma shigar da su ciki aka ce sai ran alkiyama. Kenan azabta da ake bai wuce ta nuna wa ruhinsu makomarsa a wuta ba. Wannan firgicin shine azaba da za a yi taimai har sai ran kiyama. Kuma a shaddal azabi shine udkhulu ya ayata ce adkhilu ne ko adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, adkhilu ala fir'auna, ku shigar da su. To ashe shigar da su sai ran kiyama. A yanzu kawai majigi ake musu, ana firgita su, Suna gani. Yake cewa to wannan kuma kabiliyar ruhi ce, jiki ya zama ƙasa, ruhinsu ake nuna wa makomarsa, sai ya firgice. To azabar kenan, ashaddul azaba kuma shigar da shi ciki, haka ya faɗa. To ni na yadda da wannan tarifin nasa da ya kuma na ƙaru da shi, amma a gaskiyar batu ma ni ba ta nan na kalli ayar ba. Hujja ta ce ita wannan ayar koyar azabar kabari take shine alu fir'aun. Allah ya tabbata mana alƙur'ani ba buɗe ba biyu ba cewa dilmiyar da su aka yi a ruwa, ruwan teku ne ya haɗe su, ba wanda aka yi wa kabari, ba wanda. Yau in dai sharaɗin yin azaba sai a kabari, to wannan al'azabul adana ɗin da ake faɗa bai dace a yi musu ba, domin su ba su da kabari. Ashe irin azabar da ake musu ba a kabari ba ita ce azabar da ake wa wanda shi ma mai kabarin, ba a kabari azabta ba. Inda ake musu wannan azabar, a nan ake wanda yake cikin kabari shi ma. Da na kabari da wanda ba a kabari nau'in azabar ɗaya ce, ba a buƙatar kabari don yin ta, kenan ba jiki za a yi wa ba, maganar ruhi ce. Wannan aya abin take nuna kawai shine ja ba a kabari ake azaba ba. Da a kabari ake wannan azabar da ake faɗa ana wa alu fir'aun, to da ba mahallin yinta, domin sharaɗin yinta ita dukkan hadisan nan daga cikin abin da na faɗa muku a rayuwa bayan mutuwa, cewa daga ganin maganar nan ba wahayi ba ne, shaci faɗa ne. Shine yanayi ɗaya ake ta faɗa, kai ka ce duk mutane a yanayi ɗaya suke mutuwa, kuma duk mutane a yanayi ɗaya ake jana'izarsu. Ya kamata idan alimul gaibi ne ke maganan nan, a ji duk kowane yanayi ambatansa ya zo. Mutum nawa ne ya mutu bai da kabari? Nawa ne ya mutu a gobara ya ƙone kurmus? Nawa ne namun jeji suka cinye? Nawa ne wani abu ya salwantar da shi ba a yi makabari ba? Kenan su tunda ba a yi musu kabari ba sun fita daga wancan lissafin. To kenan wato maganar Ubangiji kawai ta takaita ne kan waɗanda aka yi wa kabari. Sauran wanda ba a yi kabari ba ya sallame su, ya sauke alkiyama da hisabi daga kansu, su ban da su. Domin duk maganganun da suke na magana har su tashin ma duk iya abin da ya shafi iya na kabari ne duk maganganun. Ko ba ku fahimta ta? To kenan duk wanda ba su da kabari fa ba su a sauran lissafin zance, ba magana azaba kabari ba, har tashin kiyaman ma ba su. Ah, to ƙwarai zai zama na duk wanda kenan masu kona gawarsu su sheke ta suna da gaskiya. Saboda shi iya ta'arifin Qur'ani a waɗannan tatsuniyoyin hadisai magana kabari kaɗai suke, ba wani yanayi da aka togace banda magana kabari. Wannan ya nuna mai magana mai ƙaramin tunani ne ke, ba Ubangiji ba ne, ba wahayi ba ne. Wahayi ba zai zo a kuntace haka. Ubangiji ya fi kowa sanin bai shirya a mutu ta hanya ɗaya ba, bai shirya a makomar kowa ta zama kabari ba. Ya sani akwai billions na mutane da ba a kabari aka yi musu makwancinsu na ƙarshe ba, billions, kuma suna nan cikin duk abin da za a yi wani kabari za a yi musu. To da su ma ambatansu zai zo inda Allah ne ke magana. Inda gaske ne magana kabari da tanade-tanaden da ake ta faɗa za a cikin kabari gaske ne, da girman abin nan ba yadda za a ce ba aya ɗaya Ƙur'ani da ta nuna shi tun daga Bakara hannasi. Ita ayar da suka makalewa ita ce wannan. Sadda nake muku karatu na ce ni kuma wannan ayar tana cikin dalilai na cewa ba magana ba kabari babu, domin gashi waɗanda ake cewa ana wa wannan azaba su ba su da kabari. Ashe ba magana kabari ake ba, ko suna da kabari?
Albarzakh ana nufin iyaka, kan iyaka, wato ka bar duniya kuma kai baka je lahira ba. Yanzu waɗanda suka mutu baka cewa sun tafi lahira. Lahira ai gaba ɗaya ake zuwa, ba wanda yake riga wani zuwa. An fahimta ku? Amma suna barzahu, in ji Bahaushe yake barzahu, hausantar da kalmar ya asali barzakh ne. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Bayan mutuwa za su je ne su rayu kuma a cikin barzahu, wato zuwa lokacin da za a tashe su zuwa lahira kenan. Yanzu duk wanda mutu ba lahira yake ba, wanda yake lahira. An gane ku? To kaga fa akbarahu, Ubangiji zai ajiye da mutum a matsayi na barzahu kenan. To kaga a nan gurin za a iya ni'ima, za a iya mutum azaba. Wanda ya cancanci ni'ima a yi masa, wanda ya cancanci azaba a yi masa. Na kawo wannan dan kore waɗansu al'aqlaniyun masu mummunar aqidan da suke ganin yaya za a yi fito za a yi azaba cikin kabari ko a yi wa mutum ni'ima cikin kabari. To mun ji za a yi din ma, yaya za ku yi da wanda kuraye suka cinye?
Ko aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da
Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil, wanda ke da cibiya a garin Maiduguri, suna tallata maku ingantaccen maganin mazakuta tare da matsalar rashin haihuwa. Ko wanda yake aikata istimna'i, wasa da gabansa, har ya kawo masa matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Wannan magani yana da matuƙar ƙara ƙarfi da kuzari ga ma'aurata yayin jima'i. Sannan yana maganin ƙanƙantar gaba tare da magance matsalar sanyi kowanne iri, ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗin. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar wannan magani zai iya kiran ɗaya daga cikin waɗannan nambobi guda uku, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.